Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na tsokacin mako, inda muke tattaunawa dangane da siyasa da zamantakewa na arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya da ma duk inda harshen Hausa ya je a duniya. Yau shirin namu waiwaye zai yi. Masu magana suka ce adon tafiya. Kar mu manta 15 ga watan nan, wato 15 ga watan Janairu shekara ta 2023, Sir Ahmadu Bello da shi da 'yan uwansa su Sir Abubakar Tafawa Balewa da sauran wanda aka kashe ɗin, aka kashe a coup na farko a Najeriya, suka shekara 56 da rasuwa. Saboda haka za mu waiwaya mu gani shin ya aka yi aka kashe shi musamman Sardauna Sir Ahmadu Bello. Za mu duba su wa aka kashe tare da shi, dalilin da ya sa aka kashe su. Za mu tattauna ramuwa ta gayya da sojojin Arewa suka yi bayan coup ɗin farko ɗin, su ma suka yi wani coup na biyu. Za mu kuma duba zarge-zarge da aka yi wa wannan wanda suka yi coup na farko. Za mu kuma ƙarshe mu tattauna darussuka da ya kamata mu koya gaba ɗaya a wannan tsokaci gaba ɗayansa. Ƙarshe kuma za mu naɗe tabarmar shirin. Wai shin ya aka yi ne shi Nzeogwu da abokansa mejo mejo kusan su guda shida suka haɗu suka yi coup, suka musamman shi Nzeogwu ɗin wanda yake shi yake jagorantar ɓangaren Arewa har ya yi nasara na misali kashe Sir Ahmadu Bello. Za mu ji da bakinsa da kansa yana bayanin yadda ya yi ɗin da shi da yaransa misali. Tunda da Turanci ne zan fassara. Ya ce sun je gidan Sardauna sun yi atisaye kwanaki sosai, kwana 2 kafin shi asalin ranar da suke so su yi wannan aikin. Ya ce amma da suke so su yi aikin sun je da abin da ake kira anti-tank gun, wato wani artillery ne da ake amfani da shi wajen tunkuɗewa ko kuma rushe tankin yaƙi. Da suka je suka harba wannan anti-tank gun ko artillery zuwa gidan Sardauna wanda yanzu ya zama Arewa House, sai ya zama cewa rufin gidan gaba ɗaya ya ɗage. Bayan sun kakkashe wasu 'yan sanda a bakin gidan, sai suka shiga ciki. Da suka shiga ciki ɗin suka riƙa bi ɗaki-ɗaki suna neman shi Sardauna ɗin. Bayan sun sami shi a wani ɗaki yana bayan mata da yara, sai suka ɗauko shi a lokacin suka masa abin da suka masa misali. Allah ya ji kansa da rahama. Ba shi kaɗai suka kashe a gidan ba, sun kashe matarsa Hafsa, sun kashe wasu 'yan sanda kamar yadda muka ce a ƙofar gida, sun kashe kuma wani dogarinsa. To shikenan, a wannan coup da aka yi su wa kuma aka kashe tare da shi? A Lagos an kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa wanda shine Prime Minister na Najeriya a wancan lokaci. An kashe Ladoke Akintola wanda shine Premier na yammacin Najeriya, wato Western Region kenan. Tunda lokacin dama ɓangaranci ake. Akwai ministan kuɗi Festus Okotie Eboh, shi ma an kashe shi. Wannan a farar hula kenan. A kuma sojoji an kashe Brigadier Samuel Ademulegun wanda da shi da matarsa aka kashe su. Akwai Brigadier Zakariya Maimalari, shi ma an kashe shi. Akwai Colonel Ralph Shodeinde, shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Akwai Colonel Kur Muhammad, akwai Colonel Abogo Largema, akwai Lieutenant Colonel James Pam wanda ɗan jihar Plateau ne. Akalla dai da farar hula da sojoji wanda aka kashe a wannan coup ɗin farko su 21 ne. To shikenan, me yasa suka kashe su ne? Kamar yadda muka sani, coup ne wanda bai yi nasara ba. Ko a arewan ma bai samu nasara 100% ba, tunda jihar Kano tana hannun Ojukwu a lokacin. Amma sun yi nasarar ƙwace karagar mulki na arewa, wato Kaduna. Ko ba gaskiya ba? Dama a Lagos Aguiyi Ironsi wanda shine babban hafsan soja a lokacin ya murƙushe 'yan coup ɗin, kusan ya kame su ma duk ya sa su a kurkuku. A dama gabashin Najeriya dama ba a yi komai ba. A Midwest ma ba a yi komai ba. Saboda haka coup ne wanda za ka iya cewa a Najeriya gaba ɗaya ya samu nasara kamar kashi 10. To duk da dai bai samu nasara sosai ba, shi Nzeogwu ɗin ya samu nasarar zuwa gidan rediyo ya yi sanarwa. Dalilin da ya bayar na yin coup ɗin sun haɗa da cin hanci da rashawa, ya yi zancen 10% da 'yan siyasa suke karɓa tun a wancan lokaci. Yanzu an ce 'yan siyasan mu na zamani ma yanzu har 20, 30% suna karɓa, har 50%. Allah Ubangiji ya shirya mu gaba ɗaya. Ya yi zancen ƙabilanci da sauransu. Kar mu manta dama jamhuriya ta farko jamhuriya ce wacce take da hayaniya da yawa. Musamman babbar hayaniyar jamhuriya ta farko shine hayaniya da aka riƙa samu tsakanin Ladoke Akintola Da Awolowo a yammacin Najeriya. Aka yi ta kashe-kashe, aka yi ta kashe-kashe a kan siyasar yammacin Najeriya. To wannan babban abin da ya samu abin nan kenan. Akwai ƙananan matsaloli kamar irin su matsalar ƙidaya na census da aka riƙa samu na cewa kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya ƙara alƙalumansa. Saboda ai ka san wannan dimokuraɗiyyar inda take da matsala shine iya yawanka iya shagalinka. Saboda haka duk sanda aka zo census, wato ƙidaya, za ka kowane ɓangare yana ƙaƙƙarawa. Shi yasa za ga yanzu a Najeriya akwai zargin cewa ba mu kai adadin da muke tunanin mun kai ba yawan mu. Saboda kowane ɓangare aka zo ƙidaya yana ƙoƙarin ya ƙara, saboda iya yawanka iya kujerun da za ka samu a majalisa. To wannan matsalolin kenan da suka faru a jamhuriya ta farko. Kar ku manta, sau tari kashe shugabanni ko kuma kau da shugabanni abu ne wanda ya sunnantu a tarihi ko a musulunci. Mun san a sahabbai akwai Sayyidina Umar, kashe shi aka yi. Akwai wanda ya fi shahara ma, Sayyidina Usman, wanda wasu 'yan tada ƙayar baya suka kashe shi. Da dai sau har ma 'yan kwanakin nan ko yaƙin duniya na biyu ma ai kashe wani mai jiran gado ne, Franz Ferdinand, ya ingiza ko kuma ya kunna wutar yaƙin duniya na biyu. A 'yan shekarun baya ma, shekara 50 da suka wuce ko 40, za ka iya ganin cewa ai akwai Sarki Faisal na Saudiyya, shi ma aka kashe shi aka yi. Akwai Sarki Anwar Sadat da kuma tabbas abin nan Amurka shugabanni da dama irin su abin nan su wannan Kennedy da waye da aka yi ta kakkashe su da sauransu. To shikenan, kashe shugabanni kawai da muka ce abu ne sunnantu. So tare mutane suka ga cewa ba su iya kawo sauyi ba ta hanyar siyasa ko ta zaman lafiya, sukan amfani da makami wajen kauda shugabanni. To shikenan, bayan wannan kuɗin bai yi nasara ba, shi Aguiyi Ironsi ya zama shugaban ƙasa. Shi kansa Nzeogwu ɗin an ba shi baki, ya je Lagos an kama shi an sa shi a kurkuku. To sai ya zamanto cewa yanzu ana ƙoƙarin Aguiyi Ironsi yana ƙoƙarin ya zauna da ƙasa lafiya, a ci gaba da gudanar da mulki. To a lokacin kar ku manta akwai bayan 'yan siyasa arewa da kuma su kan sojojin arewa sun fara farga da abin da ya faru, sai suka ga cewa ai kamar mulki ma ya fita a hannunsu kenan, ya koma hannun 'yan kudu. To akwai wannan haushin na cewa yanzu abin fa baya hannunsu, na ya kamata su rama. Ana ta ƙoƙarin zuga sojoji da sauransu. To akwai abubuwan da suka yi suke ake ta ƙoƙarin shi Aguiyi Ironsi aka so ya yi. Tunda coup ne wanda bai nasara ba, abin da aka sani a tsarin soja shine idan kai coup bai nasara ba a kashe ka. To amma shi Aguiyi Ironsi a lokacin sai ya zama yana cikin tsaka mai wuya. Idan ya kashe su ɗin, su waɗannan 'yan tada ƙayar baya da aka iya cewa a wajen ƙabilar Igbo jarumai ne, 'yan juyin juya hali ne. Mu kuma haka a nan arewa ana ganin su kamar 'yan ta'adda. Sai ya zamanto cewa duk abin da ya musu, idan ya kulle su ya ajiye su, ya baƙanta wa 'yan arewa. Idan kuma ya kashe su, ya kunna 'yan uwansa 'yan Igbo. To sai ya zaɓi dai ya kulle su a prison har ya jira abin da shi Supreme Military Council ɗinsu za su tattauna a kai. To a watan July, wannan abin coup ɗin na farko ya faɗi a January. A watan July aka yi abin da ake kira ramuwar gayya. Sojojinmu kamar yadda muka ce ana ta zuga su, amma abin da ya ƙara ingiza su shine wani decree da shi Aguiyi Ironsi mai kada ya yi. Decree shine Decree of Unification, Decree 34, wato gamayya. Da kar mu manta ɓangaranci ake, kowane ɓangare da nasu ma'aikata, musamman civil service. Ka gani ko? Sai ya ce to za a haɗe ya zama ana da civil service guda ɗaya, ma'aikatan gwamnati guda ɗaya. To 'yan arewa suka gane cewa to da lauje cikin naɗi. Kar mu manta mu arewa ba mu karɓi boko da wuri ba, sakamakon cewa boko ya zo mana ta hannun 'yan mission. Tunda boko ya zo ta hannun 'yan mission, mu kuma da suka zo sun same mu da musulunci, sai zama cewa ba mu karɓi bokon ba saboda wayanda suka kawo ɗin. Kakanninmu suna ba mu labari suna cewa dan aka zo sa mutum ma a boko sai a ɗauki shi a ɓoye shi a cikin kan kwano ko kuma kan abin nan saboda kar a kai shi boko misali. To idan aka yi wannan doka ta unification, zai zamanto cewa 'yan kudu masu digiri digiri, saboda su sun riga sun shiga boko sun yi nisa, saboda su an zo an same su ba su da addini dama, saboda haka dama mutumin da ba shi da addini nan da nan zai karɓi komai aka kawo. Sun mana nisa a boko, sai 'yan arewa suka ga cewa fa idan suka zo da wannan kwalayen nasu za su maye gurbinsu, ya zamanto cewa 'yan arewa ba su da aikin yi sai dai leburanci da sauransu. Sai aka fara zanga-zanga. Wannan zanga-zanga ya faru a watan May, saboda a May aka yi doka ɗin. A watan Mayu ko? To shikenan aka yi zanga-zanga ana ce masa Araba. Aka shiga musamman, kar mu manta dukkan wanda ya san arewa ya san dukkan inda ake cewa Sabon Gari, za ga 'yan ƙabilar Igbo ne da sauran 'yan kudu a ciki. Aka kashe da yawa daga cikinsu. Aka yi duk sanda dama aka ce zanga-zanga a Najeriya, ai zai wahala ga an yi zanga-zanga na lumana Kusan har a zamanin nan ma an kashe mutane da dama. To ana wannan zanga-zangar sai kuma sojoji kuma jagororinsu a lokacin Lieutenant Colonel Murtala Muhammad da a lokacin na ga shi ma bai kai colonel ba, ina ga abin nan second lieutenant ko lieutenant TY Danjuma da sauransu, su Abacha lokacin suna lieutenant ko second lieutenant, da Muhammadu Buhari da sauransu, Gado Nasko da sauransu, suka yi coup na ramuwar gayya. A wannan coup ɗin sun kashe Johnson Aguiyi Ironsi, wato shi shugaba Ironsi mai kada kenan, shugaban Najeriya na wannan lokaci. An kashe Lieutenant Colonel Adekunle Fajuyi, wanda shine gwamna na yammacin Najeriya a lokacin, saboda ai bayan sojoji sun ƙwace mulki sai ya naɗa gwamnoni. Shine a arewa aka naɗa a Colonel Hassan Usman Katsina, ko ba gaskiya ba? To an kashe shi gwamna na yammacin Najeriya. Akwai Lieutenant Colonel Gabriel Okonweze, shi ma an kashe shi. Akwai Lieutenant Colonel Israel Okoro, shi ma an kashe shi. Akwai Major Christian Anuforo. Akalla dai an kashe officers. Kasan sojoji kala biyu ne, akwai officers, akwai kuma non-commissioned officers. Ko ba gaskiya ba? A ofisoshi an kashe 45, akwai kuma non-commissioned officers, NCOs da ake faɗa, an kashe 200 zuwa 250. Saboda haka a sojoji dai akalla kada iya cewa an kashe wajen 300. Banda kuma kamar da muka ce zanga-zanga ne da ake cewa a raba. A raba ma'ana arewa tana so ta raba ta fita daga Najeriya saboda abin da aka yi ba a yadda ba, saboda wannan decree ɗin na gamewa zai zama cewa ana tunanin 'yan kudu za su zo su ƙwace ayyuka da ke arewacin Najeriya. Wannan kenan. To wannan su Lieutenant Colonel Murtala Muhammad suka ce to shikenan, bayan sun yi wannan coup ɗin suka ce su ba su yarda wani ya karɓi mulki ba. Suka ce dole sai ɗan arewa. Shine suka tabbatar cewa kuma a lokacin babba ɗan arewa shine Yakubu Gowon ya karɓi mulki. Idan shekara ina ga 32 ya karɓi mulkin Najeriya, ko auren fara bai yi ba. Ba shine babban soja a lokacin ba. Akwai guda biyu a gabansa, amma haka ya karɓi mulkin. To shikenan haka ya bayu. To shi kuma lokacin kashe-kashe da ake yi da kuma wannan abu da aka yi na cewa Gowon ya karɓi mulki bai yarda da shi ba. Shi kuma Ojukwu kenan yana gwamna na yammacin Najeriya. Sakamakon haka ya ce abubuwa suka faru da kashe-kashe da ake yi na 'yan uwansa da yake gani a arewa, ya ce shi kenan shi zai ɓalle, zai cire yammacin Najeriya daga Najeriya ya yi ƙasar Biafra. Ko ba gaskiya ba? To a lokacin da ya yi ƙoƙarin wannan ɗin, tabbas ai abin da ya bayu har ga yaƙin basasa kenan. A wannan yaƙi, kafin a fara yaƙin basasa ko kuma ana cikin yaƙin basasar, sai ya yi ƙoƙari tunda shi su Nzeogwu da suka yi coup ai suna prison. To ƙoƙarin saboda wannan zanga-zanga da ake ta yi da rikicin sojoji, sai ya zama cewa duk wani soja an ce ya koma, musamman sojojin gabashin Najeriya, an ce duk su koma ɓangaren su. Sai ya zama Nzeogwu prison ɗin da yake an mai da shi can ɓangaren Ojukwu. Sai Ojukwu ya sake shi. Sai ya zama cewa Ojukwu ya shiga yaƙin Biafra. Ko ba gaskiya ba? To amma sun samu saɓani tsakaninsu da Ojukwu. Shi baya so Biafra ta ɓalle a Najeriya. Shi abin da yake so shine abin da ake cewa confederation. Kamar yanzu in ka duba gamammiyar tarayyar Emirates da ake faɗa, United Arab Emirates, ai kamar su ma confederation ne. Za ga irin su Dubai, su Abu Dhabi, su Sharjah da waye, wannan Emirates ɗin ina ga guda ko goma goma ne ko adadin su suka haɗu. Ka gani, suka ba da Emirates ɗin, amma kuma kowanne yana ɗan cin gashin kansa. So shi abin da ya so kenan. Shi ne ai abin da yanzu ake faɗa wai restructuring, restructuring. Shi Nzeogwu abin da ya so kenan. Shi kuma Ojukwu abin da yake so shine a ɓalle daga Najeriya ɗin gaba ɗaya. To a wannan saɓanin suka yi haka dai yaƙi ya yaƙi. To tunda Ojukwu shine babba, shine babban hafsan soja a nan Biafra ɗin, dole Nzeogwu ya bi shi. Haka dai a cikin yaƙin Nzeogwu ya rasu. To sakamakon su sojojin Najeriya na lokacin sun san cewa aƙidar wannan Nzeogwu ɗin, bayan ya rasu ɗin sun shiga Biafra ɗin, sun ɗauko gawarsa suka kawo shi, aka zo aka masa abin da ake wa sojojin Najeriya bayan sun rasu, aka masa fareti da sauransu, aka binne shi a inda ake binne sojojin Najeriya a Kaduna. Yanzu haka gawarsa tana inda ake binne sojojin Najeriya a Kaduna. To shikenan, kamar yadda na ce ɗin, mun tattauna ne wannan batutuwa da muka tattauna ba wai mun yi ba ne domin a yi fami na ciwon da ya sami ɓangarorin guda biyu. Sai dai face don mu koyi wasu darasussuka. To me darasussukan da za mu koya? Na farko shine akwai kurakurai da aka yi duk ɓangaren guda biyu.
Mu arewan mun yi wasu ɗin, su ma wasu ɗin 'yan kudu sun yi. To lokaci ne yanzu da ya kamata a ce a tuna ɗin saboda kada a maimaita abin da ya faru a da ɗin, amma kuma a yafe wa juna saboda a gina ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Abu na biyu shine shawara shirin tsokaci zai ba 'yan siyasa: mu guji siyasan addini da siyasan ɓangaranci ko ƙabilanci. Wannan abu shi ya bayu har ya kai mu ga yaƙin basasa wanda aka yi shekara 3 daga 1967 har zuwa 1970 ana yi wata 30. Mutane suka mutu bila adadin, ko ba gaskiya ba? Wasu suka samu nakasa su ma bila adadin, aka yi asarar dukiyoyi bila adadin, ko ba gaskiya ba ne? Shikenan. Ƙarshe kuma shawara za mu ba wa juna, musamman mu matasa masu amfani da yanar gizo-gizo. Wannan tarihi ne wanda gashi nan a rubuce a yanar gizo-gizo, za ka iya zuwa ka tabbatar da sahihancinsa ko rashinsa. To amma za ka ga matasa da yawa, mutum zai hau yanar gizo-gizo ko social media, kafafen sada zumunta, ya faɗi wani abu na tarihi wanda ba shi da hujja a kai. Kamar misali wanda shi wannan shirin tsokaci ya ci karo da shi, wani ya ce ai wai Nzeogwu ma a gidan Sardauna ya taso. Kaga kuma wannan ba daidai ba ne. Ai shi Nzeogwu asalinsa ai ɗan garin Okpanam ne, wani gari da yake kusa da Asaba, wanda a da Midwestern Region ne. Ya zo ya koma Bendel State, yanzu kuma yana Delta State. Ka gani ko? Mahaifinsa a nan aka haife shi. Bayan ya gama karatu, mahaifinsa bai samu aiki a can ba, ya taso ya dawo arewa. Ya zo ya yi a nan Kaduna ya haifi su Nzeogwu ɗin da sauransu. Sai sa ake cewa ma Nzeogwu ɗin ya fi zama Bahaushe akan Igbo. To kaga wannan abubuwan abu ne wanda za ka iya zuwa ka karanta littattafai ko kuma ka duba ka tabbatar da sahihancin abu kafin ka yaɗa. Amma mutane sai su riƙa yaɗa abu wanda ba su sani ba. Lokaci yana ƙure mana. Wataƙila za ka ga wannan ɗan tsokacin da muka yi ya tadawa mai sauraro kwaɗayin sanin cikakken tarihin abin da ya faru. Akwai littattafai guda biyu da wannan shirin tsokaci zai ba wa mai sauraro shawara idan yana da dama ya je ya karanta, sai dai kashi da Turanci aka rubuta su. Amma kuma ai tunda masu kallo da sauraro yawanci Ingausa ne. Akwai Oil Politics and Violence na Mark Sullion, littafi ne mai inganci sosai wanda zai baka tarihin abin da ya faru. Akwai Nzeogwu, wanda littafi ne wanda Obasanjo, wanda amini ne wajen Nzeogwu, shi ma ya rubuta. Shirin zai takaita a nan. Kamar yadda ce mun tattauna akan yaƙin ya abin nan ku na farko da aka yi, da kashe Sardauna da aka yi, da sauran jigajigan mutane, da ramuwar gayya da su Lieutenant Colonel Murtala Muhammad a wancan lokaci suka yi da su TY Danjuma da sauransu. Mun faɗi darussuka da muka koya a ciki. Mun faɗi cewa ya kamata a yafe wa juna, a gina ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, Najeriya ta zama alfaharin dukkan wani baƙin fata a duniya. Insha Allahu a nan shirin zai datsa aya, sai kuma wani satin insha Allahu za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai lamarin garin nan sai dai